Alhamdulillah, muna godiya ga Allah da rahamarsa da falalarsa na zuwa wannan rana ta Juma'a. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓa mana ayyukanmu. Ɗan uwa kuma waɗanda Allah ya karɓi rayukansu, Allah ya gafarta musu. Don ba mu manta ba, cikin wancan sati, kuma in ce ma duk cikin wancan sati, ɗan uwa da yawa an rasa su, musamman akwai wani dattijo da kuma wata dattijuwa da a nan kusa da mu ba nisa, wanda Allah ya karɓi rayukansu, Allah ya gafarta musu, ya gafarta ma dukkan ɗan uwa baki ɗaya.
Ya canza ɗabi'ar mutum, ya juya tunaninsa, ya canza, ma'ana ya canza ɗabi'unsa. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisi ingantacce, hadisin Bukhari da Muslim sun rawaito, misalin abokin zama wanda yake mutumin ƙwarai da abokin zama wanda yake mummunan aboki, to kamar wanda yake ɗauke da turare ne da kuma wanda yake ɗauke da gawayi wanda ake sa shi a cikin wuta ana zuga zigi. Musamman da wanda yake ɗauke da turare da wanda yake ɗauke da gawayi. Kila ka je maƙera ana ɗaukan gawayi ana zubawa a wuta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai ɗauke da turaren nan, ko dai ya zo irin mun san da yadda suke ya shafa maka ko kasunsuna, kila ma ka goge a riganka, ko kuma ka sayi turaren a wurin shi. In ma bai goga maka ba, baka siya ba, to za ka ji ƙanshi mai daɗi. Amma wanda yake ɗauke da gawayi, musamman ka je inda maƙera an zuba a wuta yana zuga, ko dai ya ƙona tufafinka ko kuma ka ji wari wanda yake mara daɗi. Wane ne misalin mai ɗauke da turare? Shine aboki na ƙwarai. Wane ne misali wanda yake ɗauke da gawayi? Shine mummunan aboki, shine misalin gawayi. Mafi girma ma game da wannan, har tana ɗaukan mutum ya zuwa adawa, ya adawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abota tana kai mutum zuwa adawa. In ma har game da banzan aboki zai ce rabu da shi, mai dattin hula ne, har ya gaba da baban shi saboda abokinsa. Ni na ganin da ya saba ma abokinsa gwanda ya saba ma baban shi. Kai ba ma haka ba, abota yana tunkuɗa mutum har ya zuwa ga kafirci, ya watsi ma da imani. Me dalili? An ce mu duba Uqba ibn Mu'ayth, wani mutum ne zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Ubay ibn Khalaf, abokai ne irin na ƙud da ƙud, sun kai matuƙa, kowane yana jin kowa wajen abota. Wata rana Uqba ibn Mu'ayth sai ya je ya gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo. Bayan sun ci abinci suka yi hira. Bayan sun firan nan, wannan labari sai ya kai ma Ubay bin Khalaf cewa ai ga abin da abokin shi yayi, ya je wajen manzon Allah. Nan take tashi ya zo wajen Uqba, shi Ubay bin Khalaf ya ce da shi, labari ya isa mani, an ce ka zauna da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka saurare shi. Sai ya ce to daga yau fuska na da naka ba za mu sake haɗawa, ma'ana ba ruwana da kai, haramun ne ma mu haɗa fuska da kai, ni ba zan magana ma ba zan ƙara magana. Ya kaurara rantsuwa, ya ce tun da har ma ka zauna tabbas da Annabi da Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce abu ɗaya ne, za mu koma mu ci gaba da huɗan abotanmu da kai, sai ka je ka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan ya ce sai ya je ya samu Muhammad, ka je kai kaki ka tofa mashi a fuska. Subhanallah, ka tofa mai a fuskan shi. Ubayyi abin nan Uqba ibn Mu'ayth, saboda tsoron kada abokantakan su ta gushe, ya aikata wannan, ya je ya tofi, ya kaki ya tofa wa manzon Allah a fuska, la'anahullah. To wata ruwaya ma an ce sai da ya ce bayan ya tofi ya ce ya mari manzon Allah. Wannan dalili Allah ya saukar da wannan ayan, kamar yadda wasu malaman tafsir suke faɗa: wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ya waylata lam attakhiz fulanan khalila, laqad adallani an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula. ‘Yan uwa, abota tana da tasiri ƙwarai ga ɗan adam. Wajibin ɗan adam ne ya kiyaye.
Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu, ma'abocin ɗabi'a mai girma, ya ce mene? Mai abota da muminai ne, mai abota da salihan bayi. Ya hana mu kada mu yadda mai abota da fasikai. Ya ce la tusahib illa mu'minan wala ya'kulu ta'amaka illa taqiyin. Sharaɗin wanda zaka riƙe shi a matsayin aboki, saboda girma da haɗarin abotaka, abokantaka da zamantakewa. Na farko, ya kamata ka zaɓi wanda yake mene? Mai kyakkyawan ɗabi'u guda biyar. Na farko, ya kasance mutum ne mai hankali, mai kyakkyawan ɗabi'a, ya zan ba fasiki ba, ya zan ba ma'abocin bid'a ba, ya zan ba wanda ya tasa duniya a gaba ba. Waɗannan suna da bayanai, sai da ‘yan uwa muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana kurakuranmu. Allah Maɗaukakin Sarki ya zaunar da mu, ya zaunar mana da ƙasa lafiya.